Ƙamshin jima'i, wato smell of sex, shine labarinmu a wannan episode na biyu. Wataran ni da matata muna ɗan yin tafiya a gefen hanya, muka tarar da taron bishiyoyi masu duhu. Sai muka shiga muka fara shafar jikin juna gami da kissing ɗin juna. Da muka ga ana iya ganin mu tunda bishiyoyin ba su da duhu sosai, sai muka kwanta a ƙasa. Sai na fara da zura hannuna cikin cinyarta. Hannuna ya ƙarasa sama, na fara taɓa gashin gindinta. Na fara jin daɗi, ita ma ta fara jiƙewa tun kafin na kai ga cikin gindinta. Sai na ji ta fara cire min belt. Ta fara cire min belt ɗin wandona, daga nan na ji tana cire min rigata. Sai na ji iska mai daɗi tana ratsa jikina. A yayin da ta gama cire min riga, sai ta fara zura hannunta cikin wandona, ta fara taɓa min 'ya'yan marainana. Daga nan sai ta kai ga kan gindina, a yayin da ya riga ya miƙe ya yi ƙarfi kamar rodi. Sai daɗi ya kama ni, domin kuwa babu abu mafi daɗi tamkar mace ta kama maka azzakari a yayin da ya miƙe. Sai na zamar da pant ɗinta ƙasa, na zura yatsuna guda uku cikin matse-matsin ta, wato matse-matsin cinyarta, har zuwa cikin farjinta. Sai na ji ya yi laushi da kuma ɗumi, akwai ni'ima sosai. Ita ma ta dinga shafa min azzakari, yana ƙara ƙarfi, ina jin matsanancin daɗi. Muka ringa tsotson gindin juna har sai da muka kusa kaiwa ga gamsuwa gaba ɗaya. Sai ta kama gindina ta tura shi a cikin durinta, muka yi jima'i mai daɗi da gamsarwa. Aure akwai daɗi. Mun zo ƙarshen labarin nan. To a danna subscribe domin a riƙa samun sanarwa a duk lokacin da muka saka sabon bidiyo. Aure mai daɗi. Mu huta lafiya.